Yanzu ga shi nan ita ma ai ta haifa tata 'yar, ta bar sa da tasa uwar ta ƙi. Hannuwansu su Hajiya Kaka suka cire saboda duk yadda suke son tafiyarsa karatu sun fi son farin cikinsa a kan nasu. Don haka suka haƙura a kan yadda yake so ɗin, kuma suka amince da ya ci gaba da kulawa da Zainab da Maryama. Jin hakan ya sa zuciyar Hajiya Maryama bugawa. Ƙarshe dai sai da aka haɗa da kai ta asibiti, don kuwa jininta ya yi mugun hawan da ta kusa samun matsala. Umma da ta ga za su yi biyu babu sai ga ta ta iso ba shiri. Ga shi da a ranar zai wuce Abuja, gobe su wuce UK ɗin. Hankalinsa sosai ya tashi ganin halin da mahaifiyarsa ta shiga a kan lamarin. Don haka sai jikinsa ya yi sanyi ya zauna tare da ita yana nuna mata kulawa da ƙauna. Ƙarshe Umma na ganin irin tsananin son da yake yi wa mahaifiyar tasa, ita ma sai suka yi magana da Maryamu suka yi shawara. Shawarar su suka sanar wa Aƙil ɗin akan Hajiya Maryama ɗin za ta karɓi Zainab da 'yarta su zauna a gurinta insha Allah. Da farko hakan bai kwanta masa ba, don kuwa hankalinsa ya fi kwanciya da kulawar Zainab ɗin a hannun dangin mahaifinsa. Amma kuma duba da yanayin umman tasa da ta shiga damuwar tafiya, sai kawai ya amince da hakan jikinsa duk ya yi sanyi. Yana son zuwa gurin maminsa amma ita ma ummansa duk ta kasa barinsa saboda yanayin jikin nata. Haka ya haƙura. Washegari tun da safe ya shirya tsaf ba tare da lokacin wucewar ya yi ba, ya tafi asibiti tare da Umma gurin Zainab. Ba ta yi wani mamaki ko damuwar rashin dawowarsa a jiyan ba, saboda ta riga ta san zuwan nasa ma Allah kawai ya san irin fitinar da ake yi a gidansu a kan hakan. Ganin Umma ya sa ta jin sanyin jiki, don kuwa ta san dole sai wani abu ya faru Umman ke zuwa, don haka ta san akwai wata rigimar. Gaida Umman ta yi cike da girmamawa. Umman ta amsa tare da yi mata gaisuwar mijinta da barkar haihuwarta duk lokaci ɗaya. Aƙil ne da kansa jiki a mace cikin kulawa ya yi mata bayanin tafiyarsa a yau ɗin, tare da sanar da ita daga asibiti gidansu za ta koma da zama. Komai ya wuce tsakaninta da su ummansa, sun karɓe ta ita da Little Maryama. Shiru ta yi zuciyarta na shiga tunanin lamarin, shi ya sa Umman ta zo kenan. Akwai rigimar da ake yi ɗin wacce ta sa suka aminta za su amshe ta. Amma dai kuma a yanzu da take da 'ya ba ta jin zamanta gidan Hajiya Maryama ɗin zai yiwu, saboda dalilai da dama. Hajiya Maryama ba za ta taɓa son Maryama ƙarama ba, saboda tun asali ba ta son masu aiki da ke da ƙananan yara, bare ita da take da jinjirar 'ya. Ta yaya za ta iya watsi da 'yarta ta yi ta aikin bautar da ko 'yar ta san ba a ƙaunaci gani ba? Bayan haka ta yaya za ta koma kurkukun da Allah ya sa ta fito da ƙyar da 'yar marainiyar 'yarta, su je ita ma rayuwarta ta mutu kamar tata, tun ƙuruciya har tsufa? Don kafin Aƙil ya dawo ya zama gatan Maryama ɗin tuni ta rasa abubuwa da dama. Ganin yadda ta yi shiru ya sa Umma kallonta a shagwaɓe ta ce, "Ko kin fi ƙarfin zama gidan ne tunda yanzu ke ma kin zama uwa, babu wanda ya isa da ke." Shiru Zainab ta yi ba ta ce komai ba. Cikin ɗan faɗa Umman ta ce, "Da tsufana amma kullum ina hanyar tafiya mai shegen nisa saboda ke Zainab. Duk zuwana babu ta lafiya saboda rikicin halinki ne da na 'yar uwarki. Yanzu ana fatar yaron nan ya tafi karatun nan. An gama komai rana tsaka saboda ke ya sake cewa ba za shi ba. Yanzu an samu ya aminta zai je tunda ya shirya ki da mahaifiyarsa. Kin tsaya tunanin ta yadda za ki sake hargitsa lissafinsa ya fasa tafiyar ko Zainab? Mun koma ga wacce ta haifi ɗan, ga wadda muke rarrashi a kansa, saboda isa da ikonsa da Allah ya baki." Jin hakan ya sa Zainab taƙaita fitinar da cewa ta amince za ta koma can ɗin, kar ya damu ya wuce karatunsa kawai. Allah ya ba su sa'a da nasara. Ba ta son fitina da tashin hankali da gorin su Umma. Don haka ya yanke zancen da hakan don a samu ya tafi. Su ma su Umman don a samu ya wuce ɗin ya sa suka ce sun shirya da Zainab ɗin. Komai ya wuce. Duk da kusan Umma ce take kiɗan kuma take rawar. Ita Hajiya Maryamu dai ta ƙi saka baki saboda jikinta da zuciyarta da suka kasa sakewa idan ba gani ta Aƙil ɗin ya tafi ba. Don kuwa da gaskiyarsa, magana ɗaya tak yake tsayawa a kai. Ba tafiyar zai yi ba idan ba Zainab da 'yarta ya ga ya bar su a cikin kulawa ba. Ya je ganin Little Maryama amma ba su ba shi damar ɗaukar ta ba, sai dai ya ganta daga cikin kwalbar. Don haka ya mata addu'a sosai da fatar tsarin Allah gare ta ya fito. Zainab duk inda zuciyarta take ta yi rauni sosai na rabuwa da shi ɗin.
Amma ta ɓoye ta danne a ranta, saboda kaucewa laifi gun Umma ko kuma hana sa tafiyar. Addu'a ta yi masa sosai tare da fatan samun ɗimbin nasara da ci gaba a rayuwarsa. Har ya baro asibitin kasa haɗa ido ya yi da mamansa, saboda yana iya hango damuwa da tashin hankalinta, har ma da firgicin tafiyarsa, ya bar su ita da Little. Amma kuma, tunda ya san gida ya bar su, to tasa damuwar ta ɗan ragu, yana da natsuwar tafiya yanzu. Yana barin asibitin, Zainab ta sauke wani kasalallen numfashi, tare da sauke kanta ƙasa saboda idanuwanta da ke kaɗawa jajir. Fatan samun nasara da albarkar Ubangiji ta yi masa a duk inda yake, saboda Allah ne kawai ya san ranar dawowarsa ya same su, kowane yanayi kuma sai yanda Allah ya sa. Zamewa ta yi a hankali ta kwanta kan gadon da take, tana rufe idanuwanta, duk da ta san ba baccin za ta yi ba. Aƙil kuwa yana isa gida breakfast ya ba tare da ɓata lokaci ba. Ya gama aka fiddo da luggage ɗinsa suka fito, hannunsa cikin na mahaifiyarsa da ke jin kamar ta goya sa don daɗi da farin ciki. Ta matsu ta ga ya wuce kafin Zainab ta bugo ta ce ‘yarta ta mutu ya fasa tafiyar kuma. Da shi da uncle ɗinsa Alhaji Yusuf suka wuce har airport. Hajiya Maryama ɗin ta raka sa suka bi jirgin Abuja, wanda a daren ranar jirginsa zai tashi shi ma daga Abuja. Tana dawowa wata irin lafiyayyiyar hamdala ta yi, da ta tabbatar da jirginsu ya ɗaga. At least dai ta samu ɗanta ya tafi, ya yi nesa da Zainab. Yanzu ta samu damar da za ta rinƙa ziyartarsa, shaƙuwa da ƙaunar da yake wa Zainab duk zai maido kanta, ya rage wa Zainab ɗin. Wuni suka yi a gidan cikin natsuwa da farin ciki daga ita har Umma. Sai da yamma ta fito a shirye don zuwa asibiti ganin likitanta da zai sake duba BP ɗin nata. Tare da Umma suka tafi asibitin. Suna baya direba na jan su cikin ɗaya daga cikin lafiyayyun motocin gidan. Umma ma ciwon baya da ƙafafun da take fama da shi aka duba ta a kai. Suka fito za su nufi mota. Umma ta ce su je Hajiya Maryama ta dubo Zainab tunda tana asibitin ita ma. Da mamaki Hajiya Maryama ta kalli Umma, saboda sanin asibitin ta kuɗi ne sosai, don ba su da ko irin dogayen ɗakunan ward haka. Duka ɗakunan su ɗaɗɗaya ne, amenity rooms kai tsaye. Cikin basarwa Umman ta ce, "A'a to, ai ɗanki ne ya kawo ta. Allah ne kawai ya san uban kuɗin da ya kashe daga haihuwarta zuwa yanzu. Ko kuɗin haihuwar ba ƙananu ba ne, ga na jinyar 'yar kuma a can wani ɗakin daban. Ai wallahi Maryama kin yi sake sosai. A ce ɗanki da kika haifa yana haɗa darajar ki da ta wata. Duk laifinki ne, don ke ce kika bar wa Zainab ɗan. Ga shi nan yanzu ba ke kaɗai ba muna ta fama da shi. Ga shegiyar kafiyar tsiya a gunsa. Shi ala dole ya san Allah baya ƙarya baya magana biyu." Numfashi Hajiya Maryama ta sauke tana kasa cewa komai, saboda ta rasa abin faɗa. Ɗakin da Zainab ɗin take suka nufa, tunda Umma ta san ɗakin da suka zo tare da Aƙil kafin wucewar tasa. Ko da suka je tana kwance idanuwanta a rufe tana tunanin mijinta da 'yarta da ta zo ta zauna tsakiyar ranta. Sam ba ta ji ƙarar da hakan yake zuwa a ran mahaifiyarsa ba, sai yanzu da ta sake ƙararwa. Duk da har lokacin ƙaunar Aƙil mai girma tana cike da ran nata, sai take jin su biyun sun cike mata zuciya ta ko'ina. A tsawon shekarun da ta yi tana wankin wasu daga cikin kayan Hajiya Maryama da gyaran ɗakinta, tare da wankin toilet ɗinsa, to ta riga ta haddace ƙamshinta ras a cikin hancinta. Don haka suna shigowa ɗakin tun kafin ta buɗe ido hancinta ya tabbatar mata da 'yar uwarta ce ta shigo. A hankali ta buɗe idanuwanta da suka yi jajir a kumbure ta kalle su, tare da sauke kai tana sake gaida Umma kafin ta gaida Hajiya Maryama ɗin. Dukkaninsu kusan a tare suka amsa gaisuwar. Sai Hajiya Maryama da ta gyara tsayuwarta tana kallon ta. Ta yi mata gaisuwar rasuwar mijinta kafin daga baya ta tambayi Baby. Amsawa Zainab ta yi tare da cewa ta gode, Allah ya ba da ladar gaisuwar malam ɗin. Shiru suka yi dukkaninsu. Sai dai Umma ce ta fara maganar Zainab ɗin idan an sallame ta ta je gidanta ta fara tattara kayanta. Ta san yadda za ta yi da su tukunna sai ta wuce can gidan Hajiya Maryama ɗin. Gyaɗa kai ta yi kawai ba tare da ta iya buɗe baki ta yi magana ba, don ba ta jin za ta iya. Ba su wani jima ba suka tafi bayan Hajiya Maryamu ɗin ta ciro 10,000 daga jakarta ta ajiye mata a gefe.
Na dubiya ne ko sadaka ne ta ba ta oho. Bayan tafiyarsu tashi ta yi ta nufi toilet ɗin ɗakin. Ta sake ɗan kamo ruwa ta fito. Ta koma ta zauna tana zuba wa 10,000 da ita ce alkhairin farko da za ta ce 'yar uwarta ta yi mata na kuɗi dai. Da daddare sai da aka kuma zuwa aka matsa nononta, still har lokacin ba komai, da yake a cikin siyayyar da aka rubuta wa Aƙil ya siyo har da madara, kuma kamar ya sani ya siyo musu da yawa. Washegari da yamma ta yi tunanin kiran Aƙil ɗin, saboda ta san ƙila ya isa a lokacin. Tunaninta tsayawa ya da ta tuno da ba ta da waya yanzu. Tun rasuwar Malam ta rasa wayar da rikicinta da su Umma. Wani nannauyan numfashi ta sauke saboda shi ma Aƙil ya manta da ba ta da wayar, sai ya neme ta ya ji ta babu. Sanyi jikinta ya kuma yi, sai kawai ta cire ran jinsa, sai ran da Allah ya ba da iko. Cikin kwanaki 4 ita kam ta warke sumul, ba ta da ciwo ko damuwar komai a jikinta. Don haka hankalinta gabaki ɗaya na kan 'yarta Maryama, da ita ma tana ɗan samun kuzari da kulawa sosai. Don kuwa Aƙil babu abin da bai tanadar ba ya biya kafin ya wuce ɗin. Ba a kawo mata abinci daga gida, don haka ita ce take siyan abincinta ta ci a nan, duk da nata jegon da kuma damuwar rashin miji, duk ya sa cikinta a bushe yake, ba ta son cin abincin, wanda ma take nacewa tana siya tana ci, saboda tana son ta samu nononta ya taru, Maryama ta samu nono. Wasu daga cikin maƙotanta sun zo har asibitin sun duba ta da 'yarta, duk da ba a ba da bebin. Kuma da za su zo kusan duka sun kawo mata abinci, wasu kuɗi har da kunun haihuwa mai kyau suka kawo mata, ta sha kuma ta ji daɗinsa, saboda ya taimaka mata gurin samun nonon. Ɗan ajiyewa ta yi tana shan sa kwana 2 kafin ya ƙare, da yake ɗakin akwai firij har ma da hita ta ruwan zafi. Samun ruwan nononta ya sa bebin ta fara samun kuzari da lafiya sosai, don haka take son nono sosai. Ga shi daman ba laifi bebin tana da ɗan girma kaɗan, ba irin sosai take da rashin girman nan ba ko kaɗan. A can gidan Hajiya Maryama kuwa, Umma sati ɗaya ta yi ta komawarta, bayan ta sake zuwa asibitin sau ɗaya kafin ta wuce. Aƙil kuwa ya isa lafiya yana ta ƙoƙarin fara karatunsa, amma ya kasa samun maminsa. Ya yi wa ummansa magana ta sanar da shi ba a sallamo su ba tukuna. Dole ya haƙura har su dawo gidan ya samu ko ummansa za ta haɗa sa da maman tasa a waya. Hajiya Maryama kuwa tuni ta tattara ta wuce Abuja, ita ma kafin ta wuce ta zo asibitin ta sake duba ta sau ɗaya ta ƙara ba ta wasu 10,000 ɗin. Ta wucewarta ba tare da ma Zainab ɗin ta san gari za ta bari ba. A hankali a hankali sai da Zainab ta share kusan sati 3 a asibitin kafin aka sallame ta ta nufi gidanta da 'yarta. Gidan ya yi datti sosai da yake lokacin iska ne, don haka dole ta goya Maryama ta fara aikin gyaran gidan. Sai da ta gyara ko'ina ta share ta wanke. Kafin ta fito ta samu yaro ya siyo gawayi ta ɗora ruwan zafi. Ta yi wanka ta yi wa Maryama da aka koyo mata yadda za ta yi mata daga asibitin. Ruwan zafin ta sha da Lipton ta kwanta suka ɗan samu barci. Tana tashi maƙotanta wanda ba su samu zuwa asibitin ba suka shigo. Suna ta yi mata barka da ƙarin gaisuwar Malam. Da daddare dole ta dafa shinkafa da yake akwai sauran abinci da suke da shi. Da manja ta ci shinkafar. Ta sake shan ruwan Lipton ta gama sauran ayyukanta ta kwanta. Washegari ma haka ta wuni ita kaɗai a gidanta daga ita sai 'yarta. Dare ya yi suka kwanta abinsu. Haka ta rungumi rayuwarta da ta 'yarta da ta zama sanyin idaniyarta kuma sanyin zuciyarta. A yanzu duniyarta 'yarta ita ce babban abin da yake gabanta. Ba ta da buri ko buƙatun da ya wuce inganta rayuwar 'yarta da ta warware abin da ta yi mulmul saboda nono mai kyau da sauran madarar da take ba ta, wadda har lokacin suna da sauran kusan gwangwani biyu da ba su fasa ba. A duk lokacin da ta yi sallah iyayenta da Malam da Aƙil su ne farko a addu'arta da 'yarta kafin kanta. A yanzu wata rayuwa take gudanarwa ta kaɗaici da rashin kowa, ba ta da wani farin ciki ko jin daɗi. 'Yarta kawai take kalla ta ji ƙwarin gwiwa da farin cikin rayuwa. Ba laifi tana hulɗar arziki da maƙotanta, duk da babu wanda ya taɓa zuwa ya ba ta taimako ko tallafi daga cikin mutanen Malam har na Aƙil. Don haka ta ci gaba da lallaɓa abubuwan da take da su. Shi abincinta tuni ya ƙare.
Dole kayayyakin gidan ta tattara ta saida ta bar katifar kwanciyarsu kawai da kayan kicin. 'Yar sana'ar saida gawayi da kayan miya ta fara. Amma mutane sun maida komai bashi. Take suka kwashe komai da ta kawo amma bashi. Ƙarshe kuma wasu da yawa ba sa biya. Haka za ta yi ta yawon bin bashin kuɗin amma ba sa bayarwa. Koyaushe da ƙaryar da za su faɗa. Babu inda sana'ar ta je, komai ya karye. Aka rasa kuɗin gabaki ɗaya ta koma tana kame-kame. Watanta 3 da dawowa hayarsu ta ƙare. Masu gidan suka ba ta notis. Dole ta fara tunanin barin gidan. Ba ta da gurin zuwa. Ba ta san ina za ta da jinjirar 'ya ba. Ga shi ba za ta so 'yarta ta yi tashin garari ba. Har notis ya cika ba ta da gurin zuwa. Ana hakan ne daren wata Asabar wani mummunan tsautsayi ya same ta na shigowar ƙato gidanta. Allah bai ba sa ikon yi mata komai ba sai dai fuskarta ta kumbura da irin marin da ya rinƙa zabga mata, saboda ta ƙi yarda ya yi mata komai. Ƙarshe haka ya gudu bai samu damar lalata mutuncinta ba, haka ita ma ba ta samu ta ga fuskarsa ba. Tun da take hankalinta bai taɓa tashi da tsoro ba irin haka, don haka gari na wayewa ta kai maganar wurin mai unguwa, amma ƙarshe dai haka mutuncinta ya zube babu wani takamaiman shaida ko tabbacin abin da ta faɗa ɗin, saboda kusan duka unguwar an san juna, ba su da samari duka dattijai ne da tsofi. To ta yaya take tunanin za su yarda kowa da mutuncinsa zai shiga ya yi irin hakan? Ƙarshe haƙuri aka ba ta akan sai dai daga wata unguwar aka shigo aka mata hakan. Wannan lamarin ya sake firgita tsayuwarta ta rasa inda za ta sa kanta da 'yarta. Tsoron gidan da unguwar ma take ji kwata-kwata. Don kuwa duka rayuwarta ko yadda ake fyaɗe ba ta sani ba, sai yanzu da hakan ya so faruwa da ita. Da kanta take ji ba, Maryam ɗinta take ji, tunda fyaɗen yanzu har yara ƙanana ana yi wa.